To madalla, yanzu kuma ga labaran kamar yadda suke. An yi jana'izar fararen hula kusan 60 da 'yan Boko Haram suka kashe a garin Daral Jamal na yankin Bama a jihar Borno Najeriya. A ranar Juma'a da ta gabata ne dai mayaƙan na Boko Haram suka afkawa al'ummar wannan gari waɗanda ba su jima da komawa gida bayan share tsawon shekaru suna gudun hijira a wasu yankuna ba. Daga Maiduguri ga rahoton Bilyamin Yusuf.
A daren Juma'a da ta gabata ne dai 'yan Boko Haram suka kai mummunan hari a ƙauyen Dara Jamal da ke ƙaramar hukumar Bama a jihar Borno, inda suka kame mutane da yawa tare da hallaka su. Harin da ya yi sanadiyar mutuwar mutane 63, ciki har da fararen hula da 58 da sojoji 5, kamar yadda gwamnan jihar Borno Professor Babagana Umara Zulum ya bayyana.
Abin ba daɗi, wannan ƙauyen da aka sake tsugunar da su a 'yan watannin baya suna ta harkokinsu na yau da kullum, amma kwatsam Boko Haram sai suka kai musu hari. Yanzu mun zo jajanta musu kuma mun ƙarfafa musu gwiwa. Yanzu dai waɗanda suka rasu mutane 63 ne, fararen hula da sojoji.
An kuma ƙona fiye da motoci 10 da gidaje 20 a wannan harin da ke zama daga cikin hari mafi muni tun lokacin da mayaƙan Boko Haram suka zafafa kai hare-hare a ɗan watannin nan. Wannan ƙauye na daga cikin wuraren da aka fara maido da 'yan gudun hijira bayan shekaru na rikici. Wani mazaunin garin da ya tsira ya mun bayanin abin da ya faru.
Sunana Abubakar Modu. Mutanen nan sun zo aka kashe muna mutane da aka ƙone mana gidaje, kuma ga motoci da sauran jama'a mu saura aka kashe. Abin da ma ni ban taba gani ba ma na gani, ni na gudu na zo ma Maiduguri. Jiya ya gwamna ya tafi, kuma yau dun ma still gwamna ya ƙara ya koma.
Rundunar sojin sama da ƙasa sun mayar da martani inda suka ce sun kashe 'yan ta'adda fiye da 30 a cikin wannan farmakin. Darul Jama'a na cikin shirin farfado da rayuwa a yankunan da rikicin Boko Haram ya daɗe yana addaba. Wannan hari ya sake jaddada buƙatar ƙarfafa tsaro da tallafa waɗanda suka dawo gida. Bilyaminu Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
Ƙungiyar Dattawan Arewacin Najeriya ta NENF ta buƙaci shugaban ƙasar da ya kori manyan hafsoshin tsaro daga bakin aikin su tare da yi wa ƙunshin ministocin garin bawul. A cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar, ta ce wannan kira ya zama dole ganin yadda shugabannin tsaron suka naɗa hannu yayin da arewacin ƙasar ke ƙara nutsewa cikin yanayi na rashin tsaro. Ƙungiyar ta kuma ce abin kunya ne yadda kunshin ministocin suka gaza taɓuka abin a zo a gani tun bayan basu mukami, kuma ba shakka hakan ya ci karo da tsare-tsare da kuma alkawaran da shugaban ya yi kafin ɗarewa kan karagar mulki. Ƙungiyar NUPENG, wadda ta haɗa direbobin motocin dakon mai da iskar gas a Najeriya, ta fara yajin aiki domin nuna rashin amincewa da yadda kamfanin Dangote ke shirin yin amfani da motocinsa domin rarraba man fetur a sassan ƙasar. Shugabannin NUPENG sun ce su ne ke da hurumin rarraba man fetur da iskar gas a Najeriya, a maimakon yadda Dangote ke shirin yin amfani da motoci 4,000 domin wannan aiki. Alhaji Ɗayyabu Garga shine tsohon shugaban ƙungiyar NUPENG, ya bayyana yajin aikin a matsayin son rai.
To an ce an buɗe kasuwan nan ne ka zo a samu competition. Menene competition? Gasa. Wanne ne nashi yafi kyau? Yau Dangote ya ce zai biya direbobin tanki 50,000 50,000. Nufin ta sayi motar sai a direba ku zo na za mu biya ku 100,000 100. Wani ma kamfani sai je biyo na shi a ni 200 ma zan biya. Wannan shine healthy competition domin economy ɗin yayi growing. Idan an ce za mu koma kamar da, okay, me yasa yanzu ba a kira yin aiki akan irin kakkashin mutane da ake a ƙasar nan ba? Me yasa ba a kira yajin aiki akan lalacewar hanyoyin da suka faru a nan kasan ba? Me yasa ba a kira yajin aiki irin yunwa da ƙasar na aka shiga ciki ba, sai akan maganan wani ya ji ya sa dukiyan shi ya siya abun nan ya kawo, kuma ɗaiɗai 'yan Najeriya zai taimaka wa samu ayyuka? Yanzu ka kira direbobi interview akan motoci, ba a shi 10,000 ne, sai ka samu direba sama 20,000 sun zo nema ba su yan motocin.
Alhaji Ɗayyabu Garga shine tsohon shugaban ƙungiyar NUPENG. Ƙungiyar lauyoyi a Burkina Faso ta yi tur da matakin gwamnatin soji na kama guda daga cikin manyan lauyoyin ƙasar Ini Benjamin Doli. Bayanai sun ce an kama Doli ne jim kaɗan bayan dawowarta daga wani bulaguro da ta yi. Ƙungiyar dai ta kwatanta kaman na lauyar da garkuwa da ita a gidanta da ke Wagadugu, kasancewarta guda daga cikin masu caccakar tsarin gwamnatin sojin ƙasar. A baya-bayan nan dai mai shari'ar ta aiki wa da shugaban Rasha Vladimir Putin wata buɗaɗɗiyar wasiƙa inda ta buƙaci ya janye daga mu'amala da sojojin ƙasar, a cewarta suna zubarwa da ƙasar kima a idanun duniya. Guda daga cikin jam'iyyun adawa a Kamaru, wato MRC, ta amince da goyawa ɗan takara da gamayyar jam'iyyun adawa suka amince da tsayawa takara don karawa da shugaba mai ci a zaɓe mai zuwa.
Yayin wani taro da jam'iyyar ta gudanar a ƙarshen makon da ya gabata, ta ce duk da bata cikin jam'iyyun da za su tsaya takara a zaɓen, amma tana da sha'awar nuna irin ƙarfin da take da shi a siyasance. Jam'iyyar ta kuma yi batu kan ficewar Maurice Kamto, wanda ya bar jam'iyyar don yin takara, amma kuma a ƙarshe aka hana shi, inda ta yi fatan zai dawo cikinta. A Sudan, na adadin mutanen da suka rasa rayukansu sanadiyar ruwan sama da ruptawar ƙasa zai iya zarta 1,000 kamar yadda aka bayyana tun farko. Tunda dai jami'an ƙungiyoyin agaji da suka haɗar da Solidarity International, Save the Children da Triangle World Relief da dai sauransu suka isa inda lamarin ya faru a yankin Darfur. Caroline Buva da ita ce shugabar Solidarity International ta yi mana ƙarin bayanin da ta yi wa, wato ga ƙarin bayanin da ta yi wa Radio France International.
La population confirmerait plus de 1000 personnes qui
Sama da mutane 1,000 ne suka rasu sanadiyar ruptawar ƙasar, duk da cewar abu ne mai wuya mu iya tabbatar da adadin mamatan. Muna da tabbacin cewar har yanzu akwai mutane da dama da ke ci gaba da kasancewa a ƙarƙashin ƙasa. Lallai an yi nasarar zaro wasu daga cikin gawarwakin, sai dai hukuma bata kai ga bayyana adadinsu ba kawo yanzu, amma ina tabbatar muku da cewar adadinsu ya kai ɗaruruwa. Wani abu da ya kamata a lura shine an samu ruptawar ƙasar ne a ƙauyuka da dama, wasu daga cikin ƙauyukan taɓo ya share su ko kuma ya yi awon gaba da su. Wata matsala da ake fuskanta a yanzu ita ce yadda dubban mutane ke kwana a filin Allah saboda rushewar mahallansu. Wannan ibtila'i ya shafi dabbobi, ba wai mutane kawai ba. Ɗaruruwa ko kuma dubban dabbobi ne ruwa ya tafi da su, abin da ke nufin cewar za a samu gagarumar matsala nan gaba wajen samun abinci ga sauran mutanen da za su ci gaba da rayuwa a yankin.
Caroline Bouvat, shugabar ƙungiyar Solidarity International. A yau Litinin ake buɗe babban taron ƙasashen Afirka kan matsalar ɗumamar yanayi karo na biyu a ƙasar Habasha ƙarƙashin jagorancin Firaminista Abiy Ahmad da goyon bayan ƙungiyar tarayyar Afirka AU. Marisani ya haɗa mana wannan rahoto.
Shugabanni da gwamnatocin ƙasashe akalla 40 ne daga ƙasashen Afirka ke halartar taron na kwana 3 wanda ya soma daga yau 8 zuwa 10 ga watan na Satumba a Addis Ababa, babban birnin Ethiopia, inda za a mayar da hankali kan tasirin rashin zuba jari wajen magance tarin matsaloli da sauyi yanayi ke haifarwa ɗan adam. A shekaru 2 da suka gabata aka ƙaddamar da shirin a birnin Nairobi, Kenya, da zummar zaburar da ƙasashen duniya wajen baiwa ɓangaren yaƙi da matsalar ɗumamar yanayi fifiko. Da yake jawabi gabanin taron, shugaban Kenya William Ruto ya koka kan yadda yaƙi da matsalar sauyi yanayi ke laƙume ɗimbin kuɗaɗe baya ga haifar da koma baya ga rayuwar ɗan adam da tattalin arzikin duniya. Masana harkokin sauyi yanayi sun ce duk da ƙalubale da ƙasashen Afirka, musamman waɗanda suka mallaki albarkatun ƙarƙashin ƙasa, ke cikar da su, yankin na ƙoƙari wajen rungumar makamashi mara illa ga muhalli.
Madalla, sama da mutane 1,000 ne suka tarbi wani jirgin ruwa ɗauke da mutane da kuma kayan agaji da ke shirin isa Gaza a wani ɓangare na ƙoƙarin buɗe shingen da Isra'ila ta sanya don hana shigar mutane ko kuma kayan abinci zirin. Cikin mutanen da ke cikin jirgin har da 'yar gwagwarmayar kare haƙƙin ɗan adam da kuma muhalli Greta Thunberg da sauran masu rajin ganin an dakatar da yaƙin Isra'ila a Gaza. Bayanai sun ce guda daga cikin 'yan majalisar Turai Rima Hassan na cikin dubban mutanen da suka tari 'yan gwagwarmayar a gabar tekun Sidibu na ƙasar Tunisia. Idan mai sauraro zai iya tunawa, watannin da suka gabata, Greta Thunberg ta jagoranci 'yan gwagwarmaya a irin wannan tafiya da nufin shiga Gaza, amma hakan su bai cimma ruwa ba bayan da dakarun Isra'ila suka yi musu ƙawanya tare da kama su, daga bisani kuma suka mayar da su gida. Dubban magoya bayan tsohon shugaban ƙasar Brazil Jair Bolsonaro sun gudanar da zanga-zanga a manyan titunan biranen ƙasar kwanaki kaɗan kafin fara zaman sauraren shari'ar da ake tuhumarsa da hannu a shirya wani juyin mulki da bai yi nasara ba. Ƙarfe 8:10. Ga Abdulkadir Haladu Kiyawa ya sake dawowa a cikin labarin wasanni.
To Rukayya, barka da hantsi.
Barkanmu.
To ɗazu muna faɗar wasannin da aka buga, wato na share fagen zuwa gasar wato na kofin duniya ta 2026. A mun tsallake nahiyar Afirka, inda ita ma a jiya an buga wasa.
Wanda Jamhuriyar wato Tsakiyar Afirka ta yi rashin nasara a hannun Comoros da ci 2-0. To a yau kuma akwai wasannin da za a fafata, inda Equatorial Guinea da Tunisia za su kecere ni, Zambia da Morocco, sai Mozambique da Botswana. Duka waɗannan wasanni dai za a buga su ne da misalin ƙarfe 2 na rana agogon Najeriya da Niger. To sauran wasannin da za a buga a yau ɗin sun haɗa da wasan tawagar Madagascar da Chadi, Guinea da Algeria, Malawi da Liberia, Guinea Bissau da Djibouti. Akwai Uganda da Somalia, sai kuma barje gumi tsakanin Liberia da Eswatini, yayin da Ghana da Mali su ma za su kecere ni. Dukkaninsu za a buga da misalin ƙarfe 5 na yammaci a yau da Litinin, wato agogon Najeriya da Ƙwarai kuwa.
Sai a tara kenan.
To bayan ɗazu muna tattauna game da batun Alcaraz da ya yi nasara akan wato Jannik Sinner. Kin san a watan Janairu ne aka kammala gasar Australian Open. Na faɗa miki dama kowannen su ya samu nasara akan wasanni guda biyu na wannan gasar, manyan gasa. To a watan Janairu da aka kammala gasar Australian Open, inda Jannik Sinner ya lashe gasar bayan lallasa abokin karawarsa Alexander Zverev a ɗan ƙasar Jamus da ci 6-3, 7-6 da kuma 6-3 a wasan ƙarshe da suka fafata. Wato a ranar 8 ga watan Yuli kuma wato aka kammala gasar French Open, wadda ita ce ta biyu a cikin waɗannan guda hudun, wadda ita kuma Carlos Alcaraz ne ya yi nasara bayan da ya lallasa abokin karawarsa Jannik wato Sinner da ci 4-6, 6-7, 6-4, 7-6 da kuma 7-6, bayan shafe awa 5 da mintuna 29 suna fafatawa, wadda a wannan dai shekarar shine wasa mafi tsawo da aka yi wato a gasar ta tennis. Yayin da ita kuma gasar tennis ta biyu mafi girma a duniya, Wimbledon, wadda a bana aka karkare ta a watan Yulin da ya gabata, Jannik Sinner ne ya lashe da ci bayan ya lallasa abokin karawarsa Carlos Alcaraz da ci 4-6, 6-4, 6-4, 6-4. Sai kuma wannan wadda aka kammala yanzu yanzu nan, ko kuma in ce jiya, wadda shi wato Carlos Alcaraz ya samu nasara akan wato Jannik Sinner da ci 6-2 da kuma 3-6, 6-1 da 6-4. Waɗannan su ne wato aka yi a wannan shekara.
wasannin tennis da Kwarai da gaske. To an gaishe ka, Abdulkadir.
To ina.